Na sha faɗa a lokacin da ake maganan ƙarancin albashi kada kai ya kasa 30,000. Ni na sha faɗin cewa 300,000 ma bai kai ya riƙe mutum da iyalinsa ya kuma kula da iyalin nan bisa tsari na sharaɗi kamar yadda duniya take a yanzu ba, ya gudanar da su, sannan kuma ya samu ya gudanar da aikinsa kuma ya kasance a cikin gaskiya ba.
A yayin da ainihin al'amura suke ƙara ta'azzara a sha'anin Najeriya da kuma tattalin arziki, gwamnan Gombe Muhammad Inuwa Yahaya ya fito ya yi ƙarin haske kan cewa naira 300,000 ma ba za ta riƙe ɗan Najeriya ba a yanayin rayuwa da take a yau. Sanin kanmu ne rayuwa ta yi nauyi, ta yi tsada, dukkan abin da kake sayi ya ninka da yadda aka saba yi. Abin da kake sayi naira 10 ya koma naira 30, lunki biyu ko uku wasu abubuwan kake isko sun yi a kasuwa. Haka zalika idan ka je kasuwa ma wasu al'amuran zaka isko saɓani da ka bar su jiya yau ba hakan zaka isko su ba. Ga kuma matsin tattalin arziki da sauran abubuwa na rashin kwanciyar hankali da rashin tsaro da ake fuskanta. Gwamnan jihar Gombe ya yi wannan tsokacin ne na yadda ya nuna cewa 300,000 ba za ta riƙe ɗan Najeriya ba a halin rayuwar da ake ciki a yau. Ya ce wannan tsohon tsokaci ne ma da tun lokacin da ake fafutukar ganin cewa an maida ƙarancin albashi naira 30,000 a Najeriya. Ya ce naira 300,000 ba za ta riƙe ɗan Najeriya ba har ya rayu kuma ya yi aiki bisa gaskiya ga ƙa'ida ta gwamnati yadda ake buƙata da amana. Za ku ji dai cikakken bidiyon daga cikin cikakken jawabinsa a cikin wannan bidiyo da ya bayyana da kuma muhimman abubuwan shawarwari da ya bayar zuwa ga gwamnatin tarayya na kyautata wa ɗaukacin al'umma da mai da hankali akan kukan da al'umma suke ciki da matsalolin suke ciki na rashin tsaro da tsadar rayuwa.
Na sha faɗa a lokacin da ake maganan ƙarancin albashi kada kai ya kasa 30,000. Ni na sha faɗin cewa 300,000 ma bai kai ya riƙe mutum da iyalinsa ya kuma kula da iyalin nan bisa tsari na sharaɗi kamar yadda duniya take a yanzu ba, ya gudanar da su, sannan kuma ya samu ya gudanar da aikinsa kuma ya kasance a cikin gaskiya ba. Kowa ya ga abun da ya faru. Duk wanda ya fassara abun da ya faru to zai ga cewa an yi zanga-zanga kuma an yi ta ta gama ƙasa gabaki ɗaya, amma ta fi tasiri a arewa. Kuma a arewan nan ko da yake ya fi gauni a wasu jihohi kamar su Kano, kamar su Borno, kamar su Yobe, kamar su Katsina da sauransu haka. To wannan gurare ɗin in ka lura su ne suka fi yawan mutane, su ne suka fi kuma kasancewa gurare da ake hada-hada ta kasuwanci ko kuma ta noma mai yawa sosai. To ai abubuwa sun fi kamari a arewaci saboda na farko ne mu muka fi yawan mutane. Na biyu, wannan rashin tsaro ya fi tasiri ko ya fi yawa a arewacin Najeriya. Kuma in ka ƙara dubawa, an shiga yanayi da ake ganin yunwa ɗin ne saboda duk inda aka fi yin noma a arewa. In ka ɗauki arewa maso gabas, yankin jikin tafkin Chadi, daga kifi zuwa ainihin noman kayan rani da kuma ainihin noma mana abincin da ake ci yana da yawa, kuma yanzu yau shekara kusan 16 ba a yi. In ka ɗauki arewa maso yamma, tun daga kabar Jigawa ba inda za ka samu sauƙi dama-dama. Kano dama nomanta takaitacce ne don santa ne na kasuwa. Amma in ka shiga Katsina, daga yankin da ya shafi gabashin Katsina har ya haɗe da Nijar, ta Batsari ka shiga Jibiya misali, duka ana cikin wannan yanayi na rashin zaman lafiya. In ka duba yankin Huntuwa, ko in ka duba kusa da Huntuwa, Zaria ta wannan ɓangare wajajen Giwa, babu noma. In ka yi ta Kaduna ka tsallaka ta wajajen Birnin Gwari inda aka fi noma, ba a noma, mutane duk sun gudu. In ka tafi abin da ya fi yawa ma ya fi lalacewa shine kamar a Zamfara. Duka inda aka fi noma shine duka. To mutane sun bara gonakinsu saboda babu tsaro.
Ban manta ba ai na ji kuna hira da shugaban mataimakin shugaban ƙasa, yana cewa za su samu dalilin zama da ni, sannan ma'ana in an ce ni a matsayin na shugaba, ma'ana da gwamnoni, kuma don mu ɗau matakai. Kuma alhamdulillahi, ka san wannan ya biyo hirar da kuka yi da shi kusan dab da dab ne da aka yi da wannan zanga-zanga. To kuma mun zo dan wani zama bayan wannan na majalisar dattawan ƙasa wanda ta ƙunshi shugabanni da suka gabata da shugabannin shari'a da kuma shugabannin majalisa da gwamnoni. Kuma bayan wannan mun samu zama ni kan da shi, mun zanna kuma mun ɗauko matakai, kuma na zanna ɗaya da wasu gwamnoni. Muna tunanin dole ne mu samu zama na musamman dukkan mu al'ummacin arewacin Najeriya nan domin mu duba wannan abun ta ido da idon basira, ko mu ga ina ne mafita domin mu bi ta mu samu sauƙi. Ba da shi kaɗai muka tauna wannan ba, na tauna da gwamnoni 'yan uwana, na faɗa maka. Kuma a inda duk ake maganar shugabanni, ai ka misali waɗanda suka shugabanci ƙasar ma kacokan ɗinta gabaki ɗaya akwai su a arewa, kuma suna nan a raye, kuma za su iya zuwa. Akwai waɗanda suka shugabanci ɓangare na shari'a kuma sun san doka, kuma sun san su da ya aka yi ma dokar, kuma za su iya zuwa. Akwai waɗanda suka shugabanci majalisu ko na dokoki na tarayya ko kuma na dattawa na tarayya, suna nan a raye kuma suna nan, kuma 'yan arewa ne. Akwai waɗanda suka shugabanci hukumomi na tsaro kuma su ma suna nan. Ai duk wannan shugabanci ne. Akwai gwamnoni, akwai kuma wanda da suka yi gwamna, akwai wanda misali suke sarakunan mu al'adance na gargajiya, su ma suna nan. Akwai waɗanda suke shugabantar ƙungiyoyinmu na arewa, suna nan. To duk irin waɗannan in muka haɗa su, kowa aka samu uzurinsa ya zo, dole ne sai mun tsaya mun kalli kanmu a madubi, sannan mu yi gyaran fuska, sannan mu samu sauƙi a bisa wannan al'amari da muke ciki. Kowane jiha ta sa kwamiti na duba ta yaya za ta aiwata wannan ba tare da ya cutar da sauran al'umma ba, ko ba tare da ya kashe sauran hidimomi na gwamnati ba. Na sha faɗa a lokacin da ake maganan ƙarancin albashi kada kai ya kasa 30,000. Ni na sha faɗin cewa 300,000 ma bai kai ya riƙe mutum da iyalinsa ya kuma kula da iyalin nan bisa tsari na sharaɗi kamar yadda duniya take a yanzu ba, ya gudanar da su, sannan kuma ya samu ya gudanar da aikinsa kuma ya kasance a cikin gaskiya ba. To yanzu ma kuma haka ɗin ake, dan an kai shi 70,000 ma ba zai canja masa komai ba, domin darajar kuɗinmu ya kau, ya lalace. To ni ba a kawo mini report ba tukunna, kwamiti na kafa, in an kawo mini report ina tabbatar muka da cewa kamar yadda da na yi, insha Allah yanzu ma zan yi.